Duk abin da ya same shi, in na sharri ne, in na hairi ne, ya ɗauka daga Allah ne. Idan mutum na ɗauka haka nan, to babu sake ɓata mishi rai. Ko wani abu ya faru kaga kamar an yi maka don ranka ya ɓaci, in ka tuna haka dai Allah ya kaddara, to sai ka kamance da wannan abin.
Jama'a, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa tare da taku Aisha M. Bello. Ni ke farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci a tashar Baraya Communication a shafinmu na YouTube da kuma Facebook. Za mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da Mai Akwai Ma'azu Lamido, Sarkin Gabas na Daular Usmaniya Sokoto, tsohon kwamishinan kasuwanci na Sokoto kuma tsohon mai ba gwamna shawara akan majalisar dokokin jihar Sokoto, jikan Sarkin Musulmi Hassan Dan Ma'azu. Ga yadda Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna da shiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, lokacin da muna kwamishina na kasuwanci da masana'antu da tourism lokacin gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko, gaskiya mun samu nasarori da dama. Ina kan iya tuna lokacin da gehen tourism, inda wanda ya harkar hotel-hotel da sauransu din, ga wannan lokacin ne muka yi upgrading din hotels ɗinmu guda biyu, na Shukura da Giginya Hotel. Aka gyara su suka zama standard hotels, irin kamar 3 star zuwa 4 star hotel. Gehen kuma kasuwanci, na san ga wannan lokacin ne Allah ya ba mu dama har muka zo muka taimaka ma 'yan kasuwa na jihar Sokoto da bashi, lokacin da aka ba su bashin biliyan 2. Da wannan lokacin na san mutane fiye da 10,000 sun amfana da wannan bashin, wanda bashin ya kama daga 50,000 zuwa miliyan 5. Kuma alhakikanin gaskiya mutane da dama sun amfana ƙwarai da gaske bisa ga irin godiya da suka taya muna ga wannan lokacin. Ko gehen masana'antu, lokacin gab da zan bari mun yi ƙoƙari mu tadda wani kamfaninmu na fertilizer. Gaskiya abin ya yi nisa ƙwarai gaske sosai. Lokacin kuma Allah sa ni ba kwamishina, lokacin sai je takara. To, a taƙaice dai abin da zan gaya muku. To, lokacin bayan mun gama tenure ɗin gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko, sai gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya shigo. Shi kuma ga wannan lokacin sai Allah ya kaddare aka bani mukamin mai ba da shawara. Ga tenure ɗin shi ta farko aka bani mai ba da shawara a kan gehen taimaka ma mutane, especially matasa ko kuma waɗanda suka ƙare karatu, gehen N-Power kenan, don mutane sun sanin wurin da N-Power. Kafin in shigo, lokacin da an fara ɗaukar mutane masu mutane N-Power, lokacin ga first batch na N-Power na Najeriya, Sokoto na da kawai mutum 1,400 da wani abu ne kashi. Ko wani shigo su mun ka isko ga first batch ɗin da aka ba mu. Da ni ga da yanayin yake, da taimakon Allah ni ƙoƙari ni convincing ɗin shi gwamna Aminu Waziri Tambuwal ga lokacin za a yin second batch, kuma ya taimaka mana duk abin da muka buƙata aka ba mu. Muka je local government by local government, sako da sako, don mu nuna ma matasa amfanin shiga cikin wannan harka ɗin kuma da yadda ake yi. Muka zo muka registering ɗinsu. Sai Allah ya kaddari ga taimakon Allah ga second batch muka samu aka ɗauka mana wajen yaro 11,000 ga wannan lokacin. Na san ga lokacin gaskiya mun rage yawan unemployed matasa namu na Sokoto. Sannan lokacin ina wannan office ɗin, office ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama. Bayan ɗaukar mutane N-Power, kuma waɗanda ina N-Power kashi wajen kusan uku ne. Akwai waɗanda aka ɗauka su je su karanta suwa, akwai waɗanda za a ɗauka a kai su ofishin gona, akwai waɗanda za a ɗauka a kai su ofishin lafiya. Haka su wannan ƙunshin ɗinga. Baicin wannan kuma, na biyu akwai gehen da ake ce ma cash transfer, wanda aka shirya cewa za a je a yi census na talakawa a cikin rural areas. Idan aka yi wannan census ɗin, a gane su a talakawa da sauransu da mutanen da gari da sauransu ɗin, kowane wata za a ba kowane 5,000 5,000. To, ga wannan lokacin gaskiya mun yi ƙoƙari mun samu enough people lokacin da muna registration ɗin wanda za a ba su. To, kafin lokacin da na bari, to lokacin gab da za a fara ba su, amma yanzu ina da labarin cewa ana ba da wannan kuɗin. Na uku kuma na wannan office ɗin again akwai gehen home wanda aka ce home grown school feeding, wanda aka ci da 'yan makaranta 'yan primary daga aji 1 zuwa aji 3. To, shi wannan home grown school feeding Abinci ne ake kawa ana ba yara 'yan makaranta don su ji daɗin zuwa, don yaro wani irin talaka waɗanda ma ba su ko da abin da ba yaran su karya. In yaro ya san cewa in ya je makaranta ai zai samu abinci ci, to ga wannan shi na sa ma yaran su ji suna son zuwa makaranta. Shi an main essence din wannan abin da wannan program ɗin da an kai, da yake duk program ɗin na federal government ne, amma dole sai sun haɗa da jihohi, tunda jihohi su adda mutanen su. To duk muna cikin wannan muka wannan kuma ga lokacin da na san ana yin wannan abin, amma yanzu kuma kamar na ji an ce abin ya ɗan dakata, amma dan san har na bari na san ana yin shi. That is gehen lokacin ina N-Power. Ga second tenure ɗin shi gwamna Aminu Waziri Tambuwal, to sai aka yi majalisa, wanda ne a tsakanin majalisa da gwamnati ta jiha. To ga lokacin gaskiya mun da iyaka ƙoƙarin mu, kuma mun samu hulɗa mai kyau da mu da 'yan majalisa ga wani lokacin. Duk abin da muka ga ya taso wanda muka abin ga za mu tsaya mu shawara, a yi magana, a ba da haƙuri, sai komai dai abin da har dai na kare. Gaskiya babu wata matsalar da muka samu. No, ka san mutanen mu abin nan kowa ka so a mutunta shi. To bisa gaskiya zaman da mun kai da su kusan duk muna mutunta juna, babu wani problem. Kuma sannan bisa gaskiya mun yi sa a ƙwarai da gaske, saboda kaga lokacin da ina house, members ɗin kashi biyu ne. Kusan akwai lokacin da an kai 50-50, APC na 50, PDP na 50% da abin da, amma still duk da haka nan ba a samu kai. Akwai ma lokacin da su APC ga lokacin sun yi PDP majority, amma duk da haka nan ba a samu wani babban problem ba, ko ba ma samu problem balle a kai ga abin ga, tun da kaga irin wannan an yi tsaurin samun rashin jituwa ƙwarai da gaske bisa ga aka. To dibin wanda aka taya da mutane, ana mutunta juna, ana aiki, ana da shawarar mutane da sauransu din, to sai Allah ya sa kowa dai hankali ne kwanta, aka baka shiga aiki lafiya lau. To bisa gaskiya game da issue din wadata, to mu da yan adam ko da Allah ya mu bai mu ɗaya ba gaba ɗaya, kowa da daban-daban, akwai wanda aka gaba ga wani, wani ya wuce wani da sauransu din. To mu abin da a problem din mu yanzu, mutum bai dibin na ƙasa gare, sai ya dibi wanda aka gaba gare. Kuma ya dibi wanda aka gaba gare, dibin ya kai dole yana son ya cin mai ta kowane hali. To shi ka sa mutum bai ko gode Allah, sai ga kamar ba a yi mai abin da idan bai kamata wani shi kaza ba kaza kaza. To duk shi ka da problem. Amma matsalar kana dibin wanda a ƙasa gare ka, to kullum zaka gode ma Allah. Ka san Allah ya maka komi, ya baka lafiya, ga wanganan duk tare an kai, kuma shi na da shi Allah ya yi mishi ciki, amma kai ɗara ka bisa gare shi. Ko shi wannan ɗaya abin godiya ne. Sau da yawa ka tafiya, in ina tafiya ma ko da cikin mota, da na ga mahaukaci sai hankali na ya tashi, sai in tunani in ce Allah yanzu ya ga dama shi na mai sai haka shi ba shi ne ni ba ga Allah, amma ga wata mai sai ga wata nake. Kaga in ban gode ma Allah ba, ai na yi butulci. To haka gaskiya shi an biyan problem ɗin mutane ba su da godiya Allah ko alama. Su ko shi da sun suka su sun cimma wani wanda kamar hasada ne, hasada ta mana yawa, shi abin problem ɗin mu. Amma gaskiya in mutum na barin komi ga Allah, kuma sannan mutum ya ɗauki cewa duk abin da ya same shi, in na sharri ne, in na hairi ne, ya ɗauka daga Allah ne. To in mutum na ɗauka haka nan, to babu sake ɓata mishi rai. Ko wani abu ya faru kaga kamar an yi maka don ranka ya ɓaci, in ka tuna haka dai Allah ya kaddara, to sai ka kamance da wannan abin. Zan kira ma ba ga masu sana'a ɗaya ba, ga ɗaukaci mutane duka, especially ma'aikata. Mutum da ya ga ya samu aikin gwamnati na aiki, bai kamata shi dan bare ga aikin gwamnati ba, shi samu wata sana'a wadda za shi ko shi na aikin gwamnati, don ba a ce ba a sana'a ba, saboda aikin gwamnati bai da tabbas. Sana'a ita ce za ka dogara da kanka kuma ka samu abin da kai. Sannan mu nan muna da wannan mentality nan, especially nan wajen mu, da kaga an mutum ya fara wani abu business guda, ya ga an haga yana samun kuɗi, kowa ce shi zai, shi zai, shi zai, maimakon shi kuma wani zai samu wani abu daban shi nashi, shi kuma wanda ya amfana. A sai dai wanda wancan kai dan shi ya samu. Allah arzikin kowa daban yake. Allah shi ya aba mai arziki ne nan ga wannan abin shi ya yi shi. Kai in kilan kana yi ne baka samu kuɗi gare. Don haka is better mutum ya san cewa da Allah ba dole ba ne don kaga mutum ya arziki ka abu ka ce kai kuma sai kana ci ka bi da wannan. Akwai abubuwa da yawa waɗanda aka samu wasu ma abubuwa kamar jibji, kaga mun raina jibji ba mu ko kuda mu da jibji ba. In ka je irin Kano haka, irin share ka gani ka ta banza, wasu kuɗi ne gare su. Ita suka yi kwasa su je a yi recycling a mai su wasu abubuwa. In ma ka tara suka je ka kai auna aka yi a biya kuɗi. Kaga ko mu ci mutum ya kai business ne. In ta bisa gaskiya abin da zan kira dai, ya kamata mutum komai shi kai san akwai Allah, ya yi tsoron Allah. Komai za ka yi Ka ji tsoron Allah, especially in hulɗarka da mutane da sauransu, duk dai abin da ka yi in business haka, in aiki haka na gwamnati, in haka, ka ji tsoron Allah, ka san Allah shi ka yin komi lokacin da ya so ga wanda ya so. Don haka kada ka ɗauki ko wani abu ya faru gare ka, a wanda min sheri, wanda ya bai so na wani, babu wanda ka yi maka komi sai in ba Allah ba. Ko mutum na ne shi maka wani abu, in ba Allah ya ga dama ba, abin nan bai samu gare ka. Don haka ɗauki cewa komi na ya zo gare ka daga Allah na. Da ka tsare wannan, gaskiya sai ka zauna lafiya lau, ba ko hawan jini ba ka samu. Amma in kana sa abu ga ranka, shi ka sa ka ga har mutane na hawan jini su suna faɗa sun mutu, wasu ma su mutu ga banza.
A gaida mai akwai Ma'azu Lamido, Sarkin Gabas na Daular Usmaniya Sokoto. Aisha M. Bello a tashar Baraya Communication, shafinmu na YouTube da kuma Facebook. Muke muku fatan alkhairi.